Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A gaggauce nake ƙoƙarin kawo muku wannan update mai daɗi, mai daɗaɗa rai. Wato Iran ta ƙaddamar da wani mummunan hari, mummunan hari kamar yadda mun faɗa muku, akan rundunar sojojin ƙasar Amurka wanda suke bakin gaɓar tekun a Strait of Hormuz. Alhamdulillah, alhamdulillah. Idan yan uwa za ku iya tunawa, akwai wani gargaɗi da ƙasar Iran ta sha yi wa Amurka akan cewar ta ɗebe dakarunta daga bakin wannan teku, amma ta yi kunnen uwar shegu da Iran. Alhamdulillah, yau sun karɓi sakamakonsu. Yan uwa, kamar yadda za ku kalli wannan bidiyon, yadda aka dagargaji wannan sojoji, an ce an yi asaran sojoji akalla 300 da wasu abubuwa, banda kuma ire-iren manya-manyan tankokinsu waɗanda suke tunanin in sun samu sun ratsa za su ɗebo mai da shi. Sannan kuma akwai wani shiri da Amurka ta yi na sojojin ƙasa wanda za su iya shiga a ƙasar Iran, wai da niyan su je su ɗebo wannan uranium ɗin da ake haɗa nukiliya da shi. Wannan daga jima ai abu ne wanda za a iya cewa kawai impossible. Mutanen da kun kasa cin su da yaƙi ta ko'ina, babu ta inda suka yi nasara akan Iran, a hakan suke tunanin wai za su ratsa har shiga har cikin Iran. Haba, ai sai dai idan in ba Iran, ai ba zai taɓa yiwuwa ma wannan. To alhamdulillah, wannan da gargazar da aka yi ta faranta rai duniya, ta faranta ran duk wani musulmi, sai dai munafikin musulmi, saboda abin fata ne ka kai nasara, ko a ce musulunci ya yi nasara akan kafiran nan, saboda wannan yaƙi kawai yaƙi ne na musulunci da kafirci kawai, ba wani ɓoye-ɓoye. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, cikin update na gaba za ku ji kuma yadda Donald Trump yake ƙara gargaɗan ƙasar Saudiya da cewar sai sun ba su dama sun yi amfani da sararin samaniyansu wajen atisaye da kuma kai ma Iran hari. To amma dai har yanzu bai samu kansu ba. Akwai update mai daɗi, ku dai biyo mu kawai yan uwa, don na matsu da ku saurari wannan update ɗin. A ci gaba da mana subscribe da like da kuma sharing domin sauran yan uwa su amfana. Na Rasulu Update, a yi sauraro lafiya.
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, aiki fa ya dawo sabo, aiki ya dawo farko. Jama'a, wata fa sabuwa. Jama'a, wannan bidiyo da kuke gani na kafe muku, ƙasar Iran ce ta ƙaddamar da zazzafan har-hare akan jiragen sojojin Amurka wanda suke gab da mashigar Hormuz. Iran ta yi ruwan bamabamai da rokoki da missile missile, ta ragargaje, ta ragargaje. Inna lillahi wa inna raji'un. Dakarun sojojin Amurka suna karɓar wuta yanzu haka a cikin daren nan a mashigar Hormuz. Jama'a, idan ba ku manta ba, shine shekaran jiya Donald Trump ya ce ya kafa wani kwamiti da za su yinka rakiyar jirage da za su yinka wucewa na dakon kaya da man fetur da wace ya ce za su yinka wucewa ta gama Hormuz. Wannan Iran ta ce musu kasa fara. A yunkurin su na yin wannan abun, Iran ta ragargaje wani jirgi guda ɗaya, guda biyu suka wuce. A cikin guda uku ta ragargaje ɗaya, biyu suka wuce. Iran ta gaya musu cewar kar su ƙara, shi ne suka koma baya. Kun sani cewar bayan Iran ta rufe mashigar Hormuz, ita ma Amurka ta koma can baya. In ka wuce mashigar Hormuz ɗin ka yi gaba kuma, nan kuma ita ma ta tare, tana cazar jirage ko kuma tana binciken jirage, ko kuma nan ma ta ce ita ma ta kafa shinge, kamar yadda Iran ce ta ba da izini, su ma sun ba da izini. Ta tabbata da ba za su iya buɗe wannan mashigar ba ta ƙarfin tsiya. To a halin da ake ciki yanzu shine tankokin Iran suka zo za su wuce, Amurka suka kai musu hari. Shine fa ita ma Amurka ta ragargaji duk wani jirgin Amurka da yake wannan yankin, ya fara karɓar ruwan missile a daren nan. Jama'a, yaƙin nan fa zai iya komawa ɗanye, zai iya dawowa sabo. Abin kawai da muke buƙata a gare ku jama'a, addu'an nan da kuka yi wa ƙasar Iran, kar ku fasa. Addu'an nan da kuka yi, wallahi ta ƙara musu ƙwarin gwiwa, ta ƙara Allah ya taimake su dalilin wannan addu'ar. Ubangiji Allah ka taimaki Iran da Iran. Allah ka taimaki musulunci da musulunci. Allah ka taimaki Iraniya wannan su murƙushe wayannan kamar da ka ba su a baya. In ba ku manta ba, cikin azumi da aka fara wannan yaƙin, kifta da bismillah sai da Amurka tare da kanta, wanda shine take ta faman kokawa ya za ta fice daga cikin wannan yaƙin.
Allah bai ba har zuwa yanzu. To muna buƙatar Allah ka ƙara ba su nasara. Al'umma musulmi a taya su addu'a, Allah ya ƙara ba su nasara akan wayannan makiya Allah. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Wato a halin yanzu yaƙi ya sake dawowa ɗanye tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran. In dai har wannan labari ya tabbata, ba rumors ba ne, to tabbas kafin safe ƙasar Iran za ta rikita Gabas ta Tsakiya da dukkanin inda wani abu mallakin ƙasar Amerika yake, ba sojoji ba, ba airbase ba, ba kamfanoni ba. Kamar yadda gidan jarida Al Jazeera suka wallafa, suka ce sun samu labaran ne daga kafafen yada labarai na ƙasar Amerika, cewa a halin yanzu cikin daren nan ƙasar Amerika ta sake ƙaddamar da wasu hare-hare ƙwara biyu a ƙasar Iran. Ta ƙaddamar da hari guda a birnin Bandar Abbas, sannan hari guda kuma a Qeshm Port, wannan babban tsibirin wanda ƙasar Iran take matuƙar ji da shi, wannan tashar jirgin ruwa mai matuƙar mahimmanci ga kasuwancin duniya, tsibirin da Iran take amfani da shi wurin adana mai, makamai, abun nan ne, makamai masu linzami da kuma drones. Ƙasar Amerika ta kai ma wannan tsibirin hari yanzu haka da nake magana, sannan ta kai hari cikin birnin Bandar Abbas. Wato yaƙi ya sake dawowa ɗanye in dai da gaske wannan labari ya tabbata, domin gidan jaridar Al Jazeera sun ce sun samu labarin ne a kafofin yada labaran ƙasar Amerika. So tabbas mun tabbata Iran za ta mai da munanan martane-martane a kan ƙasashen yankin Gulf da dukkanin wani abu mallakin ƙasar Amerika, ba sojojin Amerika ba, ba airbase na Amerika ba, ba kamfanonin Amerika ba, kai hatta ƙasar mamaya ta shiga uku cikin wannan dare. Balantana ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Dubai. In dai tabbas da gaske wannan harin an yi shi, duk wanda yake ɗan uwa Dubai ya gaya masa cewa ya jaye kusa da duk wani abu da yake na gwamnati. In dai abu ba wai na civilian ba ne, kana da ɗan uwa a Dubai, ka kira shi ka ce kawai ya bar yankin, ya koma yankin da civilian ne, babu ma'aikatan gwamnati. Dan irin yadda Iran ta kullaci Dubai, duba da irin abubuwan da Dubai take yi, banda ta'addanci da Dubai take haɗa kai da Amerika da Isra'ila ana yi ma ƙasashen musulmi, to a gan yanzu tana haɗa kai da Amerika da Isra'ila wurin ganin bayan Iran. So na tabbata Iran za ta mai da munanan martane-martane a kan Dubai.
A karon farko kusan shekara 40, abubuwa na canzawa a yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya, kai world order ma na canzawa sosai, wanda ƙasar Saudi Arabia, banda hana ƙasar Amurka ci gaba da yin kutse a mashigan Hormuz, wannan labarin ya tabbata, ta kuma hana rundunar sojojin Amurka amfani da sansanoninta da barikokinta da duk wani abu mallakin ƙasar Saudi Arabia. Rundunar sojan na ƙasar Saudi Arabia ta hana sojoji da rundunar sojan Amurka ne saboda ta ce muddin ta ba da dama, Iran za ta kai mata hare-hare, wanda ita kuma ba ta son faɗa da ƙasar Iran ko tashin hankali irin wannan, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya, saboda zai kawo matsaloli. Daman shi yarima mai jiran gado na ƙasar Saudi Arabia, a jiya an ce sun yi waya kusan awa 2 da shugaba Trump na Amurka, wanda ya jaddada ma shugaba Trump nuna rashin goyon bayan ƙasar Saudi Arabia da ci gaba da yaƙi ma gaba ɗaya a yankin Gabas ta Tsakiya. Ya nuna mai irin lalacewa da tattalin arzikin ƙasashen Larabawa suka yi da kuma irin tsamin dangantaka da yake afkuwa tsakanin Iran da ƙasashen, kuma ya nuna ma shugaba Trump irin yanayin yanda suke zaune lafiya da ƙasar Iran, amma sanadiyan Amurka kuma yana so ya lalace, kuma ƙasar Iran ta fi su ƙarfin soja ta sama, ta ƙasa, ta ruwa, ta komai. To saboda haka su suna cikin tsaka mai wuya a dakatar da wannan yaƙin. Bayanan da muka samu daga kafafen yaɗa labarai da dama kenan na duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode. Ma a comment section, wani shawara za ku ba mu Saudi Arabia akan haɗin gwiwa da ƙasar Amurka da suke yi? Ga dai matsalolin da ke faruwa. Na gode.
Wato a duk lokacin da ƙasar Amerika ta yi gangancin fuskantar ƙasar Iran da yaƙi, sai abu biyu sun faru. Na ɗaya, Amerika tana fuskantar rashin nasara, sannan asirinta yana ƙara tonuwa a idon duniya. Na biyu, Iran tana fuskantar nasara, sannan kuma ƙarfinta yana ƙara bayyana a duniya. Wai kun san abin da ya faru jiya lokacin da Amerika ta kai farmaki a Iran?
Wannan fa bidiyon da kuke gani a saman kaina birnin Tehran ne, a daidai lokacin da America take ruwan missile da drones ɗinta. Ku kalli abin da air defense system na ƙasar Iran yake yi. Duk wata wuta da kuka gani fa tana fashewa a sama, missile ɗin ƙasar America ne Iran take intercepting. Tun kafin ya sauka Iran take intercepting ɗin shi, tana tare shi, tana kakkaɓo shi. Ku duba fa, kusan ma za a ce babu wani makami da ya sauka a birnin Tehran a dai cikin wannan bidiyon. Harin da America ta kai ne jiya da daddare, a daidai lokacin da ita Iran ɗin take ruwan wuta akan jiragen yaƙin ƙasar America da ke bakin tekun Oman. Amma ku dubi abin da yake faruwa a Oman, a birnin Tehran. Duk aka halbo, air defense system ɗin ƙasar Iran sai ya tare, bai sauka ba. Za ku ga ga sunan suna fashewa sama. Inda ko ba a tare su ba, za ku ga wani ko da ƙwara guda ne ya yi zu ya sauka ƙasa, amma ko ɗaya bai sauka ba. To amma ba shi zai ba ku mamaki ba. Ku dubi wannan taron mutane a daidai lokacin da America take ƙaddamar da munanan hare-hare a birnin Tehran, air defense system ɗin ƙasar Iran yana tarewa. A daidai lokacin 'yan Iran sun ka fito sun ka taru a daidai harabar rundunar IRGC bakin ofishinsu, suna nuna mubaya'a akan gwamnatin juyin juya hali. Wato waɗannan mutanen fa dole ne su yi wahalar taɓawa, su yi wahalar fasawa, ƙasarsu ta yi wahalar canyewa da yaƙi, duba da irin yadda suke son ƙasa, kuma babu munafuci, sun yi mubaya'a a ƙasarsu.
An samu mummunan karan batta tsakanin rundunar sojoji na ƙasar Iran na ruwa da rundunar sojojin Amurka a gaban tekun Arabia nan yankin mashigan Hormuz. Wato wannan karan battan ya faru ne a daidai lokacin da rundunar sojan ƙasar Amurka ta kai mu wani jirgin ruwa na dakon mai na Iran hari, wanda ba tare da ƙaƙƙautawa ba, an ce cikin minti 5 rundunar sojojin ƙasar Iran ta ƙaddamar da hare-hare akan rundunar sojojin Amurka, wanda ta lalata jiragen yaƙin Amurka guda uku na ruwa, wanda su kuma rundunar sojojin Amurka suka kai hari a yankin Bandar Abbas da wasu sauran yankuna a nan kudancin ƙasar Iran a gaban teku, wanda ba da ƙaƙƙautawa ba ita ma rundunar sojan ƙasar Iran ta ƙara mai da martani akan wasu sansanonin sojojin Amurka da ke kan ruwa a nan yankin mashigan Hormuz. Iran ta ce muddin aka ƙara irin wannan abin, za ta ƙara mai da martani daidai yadda aka kai mata. Kuma har an ji tsoro ma tsagaita wutar nan zai watse, amma bayanin da ke fitowa shine tsagaita wutar na nan. Har shugaba Trump na Amurka ya fito yake cewa wannan ɗan karan battan da aka yi bai kai tsagaita wutan ya watse ba. Kuma a karan battan ma da aka yi, wai sojojin Amurka ne suka samu nasara akan sojojin ƙasar Iran, haka ya ce. Amma bayanai sun fito ba gaskiya ba ne maganan shi, wanda ta yi tsami sosai. Amma kuma yanzu komai ya daidaitu. Kuma ƙasar Iran ta ce tana bincike, muddin harin da aka kai mata akwai hannun ƙasar United Arab Emirates, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, to ba da jimawa ba, within 24 hours, awa 24, za ta kaddamar da hare-hare a ƙasan. Yanzu halin da ake ciki kenan. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.